Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 42. ‘Yan uwan Abba da ke kusa da ita suka amsa da cewar haka ne, suna ɗora da nasu. Sannan suka yi ma Huriya ya haƙuri, ta amsa tana kuka kai ka ce Salma wani ƙaunata take. Rukayya ma ta gaishe da Hajiya Binta, sannan suka haura sama tare da Huriya. Suka shiga cikin ɗakin Hajiya Kaltume. Zaune suka same ta kan ƙaramin kafet, Kairu na kwance akan cinyarta. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san mutuwar nan ta taɓa ta, ba ƙaramin taɓawa ba, domin ta faɗa a take, ga ido ya kumbura kamar ya sulala. Har ba ta iya ɗaga ta dubi mutane da kyau. Kairu ma nata idon ba baya ba, domin ta sha kukan da bata taɓa yi ba. Mama na zaune akan gadon Hajiya Kaltume, ita ma kana ganin nata idan zaka san an yi rashi a familin. Rukayya ta miƙa gaisuwa, amma aka rasa mai amsa mata. Daga Hajiyar har mama da Kairi. Sai wasu ‘yan uwan Hajiyar ne suka amsa. Ta fara gaisuwa tana Allah ya ji kanta, suna amsa da amin. Hajiya Kaltuma ta ɗago wasu hawa yana zubo mata. Baƙin cikin rashin ‘yarta ya da mata sabo. Ganin Rukayya da tai, da yanzu su ne da kuka ba ita ba. Amma gashi nan, reshe ya juye da mujiya. Rukayya, kar ki sake shigowa gidan nan. Munafurci ya kawo ki, saboda ki zo ki ga ya zan yi tunda na rasa ‘yata. Kun ji daɗi ko? Azzaluman mutane. Tunda iya mu ta auri Alhaji ba ni da kwanciyar hankali. Kun bi kun hana ni zaman lafiya. Kuma wallahi babu ke babu ɗana. Ko mata sun ƙare a duniya, Yasir ba zai auri karuwa ‘yar iska irin ki ba. Kuma wallahi daga ke har yaya ki sai mugun abinku ya koma kanku. Sai kun ga abin da ba ku so. Allah ya isa. A nan jama'a suka shiga bata haƙuri. Hajiya Fati na fitowa daga ban ɗaki ta ɗora Ruƙayya da nata. Ba don iskanci da tsaurin ido ba, ke har kin isa ki taso tsugudi da ke wai kin zo gaisuwa? Wato ki ‘yar iska ‘yar ɗaukar rahoto ko? To sai ki je ki faɗa musu yadda kika tarar da mu. Mutuwa dai ta san gidan kowa. Wata yayar Hajiya Kaltuma ta shiga musu faɗa tana tsawatarwa a matsayinta na babba. Duk kuwa da bata san me yake faruwa ba, amma za ta iya auna wasu abubuwa a kalaman da Hajiya Kaltuma ta faɗa, cewar ko mata sun ƙare ba zai auri Rukayya ba. A lokacin ne suka gane cewar ita ɗin ƙanwar Iyamu ce. A fusace Rukayya ta miƙe tsaye. Ni ma zan tabbatar miki da wani abu yau. Ko maza sun yi ƙaranci a duniya ba zan auri Yasir ba. Amma gida kam idan kika ga na daina shigowa, to babu Huriya ne a cikinsa. Tana faɗin hakan ta juya. Mama da kai da suka taso za su yi kanta har sai da aka riƙe su. Huriya ta kasa cewa komai. Ita dai sai mamakin yadda Hajiya Kaltuma ta tsani mahaifiyarta da duk wani abu da yake da alaƙa da mahaifiyarta take. Me ya laifin Rukayya don ta zo gaisuwa? Wanda aka yi marasuwa da ya kamata a ce ya nutsu, ya koma ga Allah. Shi ne suke haka? Kamar Rukayya ce ta sanadiyar mutuwarta? Ko da ta fito daga ɗakin ta sauko ƙasa, har Rukayya ta fice daga gidan gaba ɗaya. A lokacin da ta fito ta duba ko ina bata ganta ba, sai ta koma ɓangaren Momi, ta shige ɗakinta tana ta mamaki. Ta ya Hajiya za ta ce sun ji daɗi? Waye ke farin ciki da mutuwar wani? Ko da ko na nesa ne, balle kuma na kusa. Bayan sallar magariba Yasir ya shigo ɗakin nata. Shi ma kana ganin sa zaka san mutuwar ta taɓa shi, domin ya ɗan yi rama, ga idonsa ya yi ja, alamar ɓacin rai da damuwa. Yayana, ya mai da ƙofar ɗakin ya rufe. Huriya, Rukayya ta tafi? Wani abu ya faru ne? Ta bar twins bata koma da su ba, kuma na kira wayarta bata ɗaga ba, sai text ta min yanzu, wai na aiko da twins ana mata faɗa a gida. Ina suke? Suna ƙasa. Me ya faru? Ta yi shiru kamar ba za ta faɗa ba, gudun kar a ce ta yi munafurci ko gulma. Hajiya ta yi mata faɗa, ta ce wai ta ji daɗi an yi mata mutuwa, ai ta zo ɗaukar rahoto ne. Har tana cewa wai ko ita kaɗai ta rage ba za ka aure ta ba, kuma ta daina zuwa gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta da murya can ƙasa irin na mai bayyana damuwa, sannan ya zauna a gefen gadon Huriya ya dafe goshinsa. Ana cikin wannan hali na mutuwa, me ya ka irin wannan magana kuma? Dama sai da ta ce min ba ta son Hajiya ta yi mata wani kallo, na ce ba za a yi ba. Ya saka hannunsa a aljihu ya ciro wayarsa ya miƙa Huriya. Kira Amma, idan Gogo ta ɗaga ki ce mata twins za su kwana a gurinki. To, ta karɓi wayar bayan ya cire mata password, ta saka namba Amma, wadda ta riga ta haddace ta a kai. Gogo na ɗaga suka gaisa, ta faɗa Gogo ƙannenta za su kwana a gurinta. A'a, ki zo ki kawo su yanzu. Gogo, don Allah, haba Gogo, ba su taɓa kwana a nan ba. Zan ji daɗi idan suka kwana, za su rage min kewarku. Shi kenan, amma goben ki dawo da su gida, kuma ki kula da su. To Goggo, na gode, sai da safe. Ta kashe waya ta miƙa masa.
Ya karɓa ba tare da ya sake ce mata komai ba, ya nufi ƙofar ɗakin ya buɗe. Ita ma ta sauko daga kan gadon ta bi bayansa, tana jin farin cikin ƙananta za su kwana a tare da ita. Ko da suka sako falon babu kowa sai Momi. ‘Yan uwanta da suka zo gaisuwa sun tafi tun ɗazu. Momi na yi wa Hamid faɗa wai yana mata ƙiriniya a kicin ya ƙi ya nutsu. Ya sauko kallon su bai ya fice domin tashi ta ishe shi. Ga rashin ‘yar uwa, ga damuwa abin da Hajiya Kaltuma ta yi wa Rukayya. Ga faɗan da Rukayya ta rubuto masa ana yi mata a gidansu. 10 ta haɗe mishi da 20. Momi, ai dole su yi, saboda ba su saba ba. Gidansu ko rabin kyan wannan bai ba, kuma ba a saba ganin kayan daɗi ba. Sai buɗe firij yake yana rufewa kamar wani tsohon baƙauye. Cewar Namra da ke zaune a dainin tana latsa wayarta. Magana ta soki Huriya, irin sukar da take jin ba za ta mata kara ba, domin ita ma ba ta yi mata ba. Can inda suke zaune ba gidan mahaifinsu ba ne, gidan kakarsu ne. Nan ɗin dai shine gidan mahaifinsu. Huriya, rufe mana baki! Momi ta matsa ta wanke mata fuska da mari. Don ubanki Namra ba yayaki bace? Kike faɗa mata magana anyhow? Huriya ta dafe kuncinta ta fashe da kuka. Amma Momi, biki ji me take faɗa ba? Gidan uwata take kushewa fa. Ƙarya ta faɗa? Kuna da irin wannan daula a gidan uwar taki ne? Da yara sun saba da jin daɗi za su zo suna wannan rashin nutsuwan ne? Me kuke da shi a gidan uwar taki? Cikin kuka Huriya ta matsa ta riƙe hannayensa za ta ja su zuwa sama. Sai dai suka ɓata fuska, ganin an daki Huriya har tana kuka. Ɗayan ya ware hannunsa ya ɗaga sama alama zai daki Momi, saboda ta daki Huriya. Namra na ganin hakan ta bar dainin ta nufo inda suke, ta yi masa dundu a baya. Mara kunyan yaro, Momin zaka daka? Ɗayan ta doka, kamun ta ɗauke hannunta, Hamad ya fashe da kuka ya zage ta da hannu. Shi ma ta riƙo sa za ta yi masa dundu a baya. Huriya na ganin haka ta shiga tsakani ta tare shi. Sai faɗa ya koma tsakaninta da Namra. Oke, za ki hana in dake shi ne? Ko biki ga zagi na yi ba? Eh, amma yaro ne ƙarami. Ɗaukar alhaki ne kawai yaya Namra. Oke, to bari ke da ɗauki naki alhakin, don na lura gani kike kamar ni ɗin da ke sa a juna ne ko? Namra ta kama wuyan rigar Huriya ta shaƙe ta har sai da ta faɗa baya kan kujera. Huriya na ƙoƙarin ƙwata kanta tana kuka saboda ƙarfin ba ɗaya ba. Momi kuma tana tsaye ta ƙi ta raba. Sai zuga Namra take, wai idan ba duka ta mata ba ba za ta daina raina ta ba. Hamid da Hamad kuma suka hau kuka suna dukan Namra ta bayanta. Ɗayan ya ɗauko remote ɗin da ke center table ya jefi Namra da shi. Kin ga waɗannan ɓerayen babu tarbiyya a tare da su sam. Ban san me ya saka Yasir ya shigo min da su ba nan. A tsakanin rufe bakin Momi da turo ƙofar falon da kaftin ya ba a shaidar wanda ya riga wani ba. Shigowa ya cikin falon bayan ya rufe ƙofar yana kallon Namra da ta danne Huriya. Me yake faruwa? Kaftin, Momi ta faɗa. Sai Namra ta ɗago da sauri ta juya ta kalli ƙofar. Hakan ya ba Huriya damar sulalowa ƙasa tana tari kamar za ta mutu. Ba ƙaramin shaƙa Namra ta mata ba. A ƙoƙarin ganin ta kece reni a tsakaninsu, ta kusan aika ta lahira ba da niyya ba. Kaftin na hango Huriya ya nufi gurin, ya sa hannu ya ɗago kafaɗinta. Sai nishi take da kyar tana tari. Hawa yana fitowa daga idanunta da ta kasa shaida waye a gabanta, saboda babu gilashi a idan nata. Hamid ya dawo gurinsa yana dukansa yana kuka, a zatansa shi ma wani abin zai mata. Kaftin ya juyo ya kalli Momi. Momi, kina kallo ana ƙoƙarin yin kisan kai? Huriyan ce ba ta jin magana, kaftin. Rashin kunya take wa Namra, kamar ba yayarta ba. Saboda yaran nan ta kama Namra da kokawa. Ya sake ta yi miƙe tsaye ransa a ɓace. That means wani abin aka yi da ya kufular da yarinyar nan. Idan ba haka ba babu yadda za a yi ta kama Namra da kokawa. Yarinyar da ko yatsa aka saka mata ba za ta ciza ba? Ban san me ya faru ba, amma zan iya shaida ita ke da gaskiya. Kaftin, baka san me ya faru ba. Bai kamata tas. Ya wanke fuskar Namra da wani mari kamin ta ƙarasa furucinta. Ya nuna ta da yatsa, wani abu na fusgar shi yana ƙoƙarin ninka masa ɓacin ransa. Idan kika sake kai hannunki a jikin yarinyar nan. Sai kuma ya shiru bai ƙarasa ba, sai wani mugun kallo da yake watsa mata. Namra ta riƙe fuska, daga ita har Momi mamaki ya hana su cewa komai. Ya juya ya nufi gurin da gilashin Huriya yake, ya ɗauko, ya kama hannunta da take lalube da shi, ya danƙa mata gilashin. Sai ta karɓa ta sa ta kalle shi. Na gode, na gode da ka zo. Ta furta wasu hawaye na sako mata. Ta san ba dan ya zo a kan lokaci ba, wataƙila da yanzu an yi gawa ta biyu a gidan. Me ya faru? A madadin ta yi magana sai kawai ta fashe da kuka. Dama haka take. Ko a can da idan suka yi faɗa da Hamad ba ta iya mai da magana saboda kuka. Huriya irin yaran nan ne da idan aka yi faɗa da su Ba sa iya bitar abin da ya faru, ko da ko suke da gaskiya saboda kuka. Sai tausayinta ya ƙara kama shi. Dama zuciyarsa ta raya masa tana nan bata ci abincin dare ba, wataƙila ma har da rana, domin ya lura da yanayinta a ɗazun, shi yasa har ya dawo gidan da daddare. Ashe da rabon ya tarar da wannan faɗan ne. Namra ta lamshe ido, sai a lokacin kuka ya zo mata. Momi ta kama hannunta suka nufi sama tana kuka. Ita kuma Momi rai a ɓace an taɓa mata ‘yar gudaliya. Gashi babu halin ta magana saboda kaftin ne. Ta san idan ta magana zai iya cewa saboda ba ita ta haife shi ba, shi yasa ta magana don ya mara Namra. Wataƙila ma ya fushi. Kuma idan abu ya zurfi ba zai tsaya iya tsakaninsu ba. Huriya ta miƙe tsaye ta share hawayenta, ta kama hannun ƙannanta. Su waye waɗannan?
Ƙannena ne.
Ta amsa tana jan su. Shi ma dai ya tambaya ne saboda confirmation, amma ya ga kamanni a fuskarsa ai. Huriya ta haura sama da yaran ta shiga ɗakinta, ta sa hijabinta ta sauko tare da su. A lokacin kaftin na zaune akan doguwar kujera yana kallonta har ta sauko tare da su. Ina za ki je?
Gida zan kai su.
Cikin daren nan?
Dama Goggo bata so su kwana a nan ba. Ni ce na takura su kwana a nan ɗin. Kuma gashi yanzu saboda su ana yin fitina.
Je ki ɗakin ki kwanta. Ya ba ta umarni kai tsaye.
Dama amma ba ta son.
Ba ta ƙara sa bai daka mata tsawa.
I thought na faɗa miki ba na maimaita magana.
Ta juya da sauri jikinta na rawa ta nufi sama. Dama tsoronsa take, balle yanzu da ya mara Namra a gabanta. Yan biyu na ganin ta nufi sama su ma suka fashe da kuka suka bi bayanta. Kaftin ya kalle su. Dawo ki zauna a nan. Kamar umarni take jira, ta jiyo da sauri ta dawo ta zauna. Sai suka nufe ta su ma suka zauna a kusa da ita suna kuka. Ki rarrashe su mana, ki zubo muku abinci. Ta miƙe tsaye ta nufi dining tana waigensa. Dama dai bata isa ta ce masa momi ta hana ta taɓa mata abinci idan bata ci ba, kar ya mata faɗa. Babban plate ta ɗauka, ta zuba abincin ta da tsakar falon. Ta koma ta ɗauko ruwa, sannan ta zauna ita da ƙannenta suka fara cin abincin kamar wasu marayu. Hamid sai kallon kaftin yake, abin da Huriya ta kasa yi gaba ɗaya, tsoronsa ya cika mata zuciya, hanta cikinta sai kaɗawa take.
Wuta!
Little Hamad ya faɗa yana nuna kicin. Gaba ɗayansa suka ɗago suka kalli ƙofar kicin ɗin da ke cikin hayaƙi. Kaftin ya miƙe tsaye da sauri ya nufi kicin ɗin. Hankalin Huriya ma ya tashi, ita ma ta bi bayansa. Kamin su ƙarasa suka ji ihun Namra. Huriya ta yi zaton wutar kicin ɗin ce ta fito da ita daga ɗakinta har take ihu.
Kunamu! Kunamu! Kunamu akan gadona har su uku! Sun cije ni a bayana! Wayo Allah na! Wayo!
Sai suka ji wani abu na daban. Sai kuka take tana so sa bayan rigarta kamar za ta fita daga hayyacinta. Har wani tsalle take tana sakowa, kai ka ce ma faɗowa za ta yi daga sama. Kaftin ya kalli 'yan biyun da ke ta cin abincinsu. Ɗayan yana kallon kaftin, ɗayan kuma yana kallon Namra da ke murgina a kan stairs tana kiran momi. Ya ɗauke idonsa daga barin kallon yaran ya kalli Huriya da ke tsaye a rikice. Huriya, zauna ki rarrashi yaran nan.
Ba kuka suke yi ba.
Ya watsa mata wani kallo irin na karki bari na maimaita kaina. Ta koma ta zauna ta dafa su.
Ku yi shiru, ku yi haƙuri, ku yi shiru.
Tana yi tana kallonsa, haranta tana mamakin hikimarsa ta yin hakan. Bayan yaran ba kuka suke ba, abincinsu suke ci. Shi kuma ya nufi kicin ɗin, gaba ɗaya hayaƙi ya cika ko'ina. Gurin da wutar take nufa, electric kettle ɗin momi ce ta kama da wuta. Haka ya lallaɓa ya kai hannunsa ya taɓa socket ɗin da niyyar ya kashe, sai ya ji shi a kashe. Hakan yana nufin socket ɗin a kashe yake, amma a hakan sai da ya kama da wuta. Abubuwa ya ta buɗewa har ya samu muciya ya ɗauko, ya buga kettle ɗin ta zubo da ita ƙasa, amma wuta bata daina ci a jikin butar ba. Ya kunna famfo ya riƙa watsa ruwa, amma a banza. Ya fito daga kicin ɗin da gudu yana tari.
Baka ji ciwo ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bara a kira fire service.
Momi ta faɗi hankali a tashe.
Ba ku da fire extinguisher a nan ne? Akwai, yana nan ta baya.
Momi ta wuce da gudu, kai ka ce ta kwashe ƙibarta ne ta watsar. Ta nuna masa gurin, ya ɗauko ya dawo kicin ɗin ya fesa, amma wutar ta ƙi mutuwa. Sai ya sake fita ya samo bargo, ya jiƙa shi da ruwa ya lulluɓa a kan buta. Tana mutuwa wata ta kama a jikin gas. A nan fa hankalin kaftin ya tashi. Ya san gas ba shi da wasa. Da sauri ya fito daga kicin ɗin. Already momi ta yi waya a kawo fire service. Masu aikin momi duk sun fito falo suna kallon wutar, har masu aikin gidan. Wasu suka fara zuba ruwa a gas.
No, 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 ku daina zuba ruwa. Wacce ma dan na sauke ta ƙasa ne yasa na zuba ruwa.
Ya hana masu zuba ruwan, sannan ya kalli Huriya. Ya sunan wannan? Little Hamad. Ya kama hannunsa. Zo mu je mu kashe wuta. Huriya na jin haka ta yi hanzarin riƙo ƙanan nata ta sa shi a bayanta. Ƙaramin yaro ai ba zai iya kashe wuta ba. Zan mare ki, Huriya. Idan ba su suka kashe wutan nan ba, ba za ta mutu ba. Saboda an ɓata musu rai ne duk sila abin. Ya nufe ta yana matsa bayan ta ya riƙo hannun Little Hamad, ya ɗaga shi sama yana masa wasa, dan ya san ba zai iya sa shi da ƙarfi ba. Ya nufi kicin da shi, daga bakin ƙofar ya tsaya ya bashi fire extinguisher ɗin. Suka riƙe su biyu suka hure iska zuwa inda wutar take, amma bata mutu ba. Ya dawo da shi ya ɗauki Hamid, ya masa kwatankwacin yadda ya wa Little Hamad. Sai ga wutar ta mutu a take kamar an take ta. Kaftin ya yi murmushi mai sauti, ya sumbace shi a kumatu. That is my boy. Ya aje abin ya fito da shi falon yana ɗaga shi sama ya cafe, yaron kuma sai dariya yake. Ɗayan ma ya zo da gudu ya masa. Dama ko a gidan Amma haka suke, idan aka yi wa ɗaya abu sai an yi ma ɗayan. Idan ba haka ba babu zaman lafiya. Ga su so friendly da kowa, ba sa bakunta kuma ba sa fasa ƙiriniya a ko'ina. Wutar ta mutu kuwa, ikon Allah. Momi ta faɗi tana leƙa kicin ɗin. Bayan kaftin ya aje sai ya dubi Momi. Ba dole ba, wannan shine mai wutar, wancan kuma ina jin shine mai kunamar. Ko kuma duka Hamid ɗin ne? To akan me? Ina mafari ina dalili? Daga zuwa bakunta sai su haddasa mutane gobara da kunamu? Ni ma na ga kunama ɗaya a ɗakina ta shiga ƙarƙashin gado. Wai na fito na faɗa kenan kuma sai na zo na tarar da wuta. Kaftin ya saurin girgiza mata kai. Mummy, kar ki ja su ƙara yin wani abin da ya fi wannan. Ba a ɓata musu rai. Ina tunanin ko dai kin musu faɗa, ko kuma taɓa Huriya da kuka yi ne ransu ya ɓaci. Ke ma idan kina son zaman lafiya, ki ba su haƙuri. Ya ƙarasa yana magana da Namara da ke zaune a ƙasa tana rusar kuka, har lokacin tana lalaba bayanta. Gaba ɗaya ta cire zip ɗin riga, amma zafin da take ji sai take jin ma kamar a lokacin kunama take bayanta. Dan da ta zo duniya kunama bata taɓa cizonta ba sai yau.
Ya zan yi na ba su haƙuri? Ya ake ba da haƙurin? Don Allah ku yi haƙuri ku yafe min.
Tana kuka tana roƙonsu har da haɗa hannayenta guri ɗaya. Huriya bata san lokacin da dariya ta subuce mata ba, sai ta yi saurin rufe bakinta ta juya baya. Kowa sai da ya kalle ta. Momi ta yi kamar ta mata faɗa saboda ta yi dariyar Namra. Sai kuma ta tana ta kalli ‘yan biyu ta shanye maganarta. Kaftin ya sauke kansa ƙasa a hankali yana murmushi. Dariyar ta wani abu ne na daban da ya ɗauke shi ya jefa shi a wata duniya ta nishaɗi. Sautin dariyar tata ta dinga maimaita kanta a kunnensa. Shatu, shiga ki ɗauko mata hijabinta mu tafi asibiti. Momi ta faɗi cikin ɓacin rai. Ba dan tana gudun ran yaran ya ƙara ɓaci ba, wata matsala ta sake afkuwa. Da sai ta yi ma yaran duka kuma ta ci uban Huriya saboda dariyar da ta yi. Tare da Shatu suka haura sama, ita ta shiga ɗakinta ta ɗauko mukullin mota, Shatu kuma ta ɗauko hijabin Namra. Momi ta sauko, Shatu ta sa wa Namra hijabinta, ta riƙe ta ta miƙe tsaye tana kuka. A zaton Momi kaftin zai ce zai kai Namra asibitin, amma bai yi wani yunƙuri ba. Har direban ta ya shigo ya karɓi mukullin mota suka fice. Inna Kulu da Shatu ma suka fice daga falon. Aka bar Huriya daga ita sai ƙannanta da kaftin. Sai a lokacin Huriya ta samu nutsuwar kwashe abincin da twins ɗin suka zubar, ta zuba a plate, ta ɗauke komai ta nufi kicin. Ta aje plate ɗin, ta kunna famfo ta wanke hannunta. Sai ta ji magana a bayanta. Kin iya dariya ƙeta ko? Me za ta idan ba dariyar ba? Ta sake ƙyalƙyalewa da dariya, irin dariya nan da baka iya controlling ɗinta. Idan ta tana yadda Namra ta yi ɗazu, sai ta kasa riƙe kanta. Ta jiyo tana faɗin, "I wish ni ma twins ce, da an ɓata min rai." Ta kasa ƙarasawa yayin da ta kalli fuskar shi. Tunawa da shi ɗin ba abokin hirarta ba ne, kuma ba yayanta ba. Hasali ma ba ta da wata alaƙa da shi. Sai dai kuma murmushin da ta yi arba da shi a fuskarsa ya sa ta ɗan ji sakewa fiye da yadda take ji idan ta kalle shi a baya. I'm your twin, ni ne ‘yan biyunki. Duk wanda ya taɓa ki will see my reaction immediately. Trust me, Huriya, I hear the whole story. I know the pain behind this precious smile of yours. Magana yake daga zuciyarsa zuwa ga Huriyar da take tsaye a gabansa yayin da yake riƙe da murfin fridge. Za ki iya haifar ‘yan biyu ai, yawanci gadonsa ake. Idan kika yi aure za ki iya haifa mijinki ‘yan biyu ko ‘yan uku ma. Ina son ‘yan biyu ni ma. A'a, Captain, ba rami me ya kama ganin rami? Ka dai gama zagaye-zagayenka ka fito sarari inda kowa zai ganka. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Mun gode muku da jimirin saurare.